A birnin Wuhan na ƙasar China ne cutar coronavirus ta fara ɓarkewa, amma a yau ta zama annoba a duniya baki ɗaya. Abin da ya tilasta wa gwamnatoci ɗaukar matakai masu tsauri na takaita al'amura. Duk da cewa mutanen da suka kamu da cutar a nahiyar Afirka ba su kai yawan na sauran nahiyoyi ba, cutar tana babbar barazana a wasu manyan ƙasashen Afirkan yayin da take ci gaba da yaɗuwa. A yau mun gayyato ƙwararru daga wasu ƙasashen Afirka da nan Amurka da za su amsa wasu daga cikin tambayoyinku. Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taska na musamman kan cutar coronavirus. Suna na Alheri Grace Abdu. Annobar ta COVID-19 ta zama babban ƙalubale da ba taɓa ganin irin shi ba a wannan ƙarni, yayin da hukumomi da jami'an lafiya ke ci gaba da fafutukar daƙile yaduwarta. Nahiyar Afirka ce tafi ƙarancin waɗanda suka kamu da cutar, fiye da mutane 40,000 ne suka kamu da cutar, kuma daga cikinsu kusan 2,000 sun mutu, sannan kimanin 15,000 sun warke. Kafin mu je ga ƙwararru da muka gayyato a wannan zaure domin neman ƙarin haske dangane da wannan cuta, bari mu leƙa Najeriya, ƙasar da tafi kowace yawan jama'a Afirka, wacce take ɗaya daga cikin ƙasashen da hukumomi suka sassauta matakan takaita zirga-zirga da zaman gida da suka ɗauka na wasu makonni a yunkurin su na daƙile yaɗuwar cutar ta coronavirus a ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗi kada ƙasashen nan su yi sake, domin har yanzu annobar da sauranta. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Bayan sama da mako 4 da babban birnin Najeriya Abuja da kuma jihar Lagos suka kasance a kulle a wani yunƙuri na hana yaduwar cutar coronavirus, harkoki sun fara komawa a biranen.
I have approved a phased
Hakan dai ya biyo bayan umarnin da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya bayar ne na fara sassauta matakan takaita zirga-zirga da aka ɗauka. Kamar yadda lamarin yake a sauran ƙasashen duniya, rufe manyan biranen na Najeriya ya janyo asara mai yawa ga tattalin arzikin ƙasar. Sannan mutane da dama sun koka da matsin da suka shiga. Hakan ne ya sa wasunsu suka yi ta marhabin da sassauta matakan kullen. Ya ce mutane na son bin doka ta zama a gida, to amma wahalar da suke sha ta yi yawa. Mutane sun guje wa coronavirus, amma yunwa na neman kashe su a gida. Ya ce inda a ce suna taimaka mana, da ba za mu damu da zaman gida ba ko da na shekara ɗaya ne. Saboda ba sa taimaka mana ne shi yasa muke kokawa. Tun bayan da aka ɗauki matakan rufe jihohi a Najeriya dai, an ci gaba da samun sabbin mutane da ke kamuwa da cutar sosai. Har yanzu ma da aka ɗage matakan takaita zirga-zirga a wasu manyan biranen ƙasar, masu kamuwa da cutar na ci gaba da ƙaruwa ne. A yankin yammacin Afirka dai, Ghana ce ƙasar da ta fara ɗage dokar rufe manyan biranen nata. Shugaba Nana Akufo-Addo ya ce sun yi hakan ne saboda nasarar da suke samu wajen bin diddigin masu kamuwa da cutar. A Burkina Faso ma an buɗe babbar kasuwar babban birnin, yayin da hukumomi ke sa ido na ganin ko hakan bai da haɗari sosai. Sai dai Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa bai kamata ƙasashe su yi sake ba. Ya ce alamomi na nuna cewa har yanzu mutane na cikin haɗari sosai. Ɗaya daga cikin manyan haɗuran da yanzu ake fuskanta shine tunanin da ƙasashe suke yi cewa sun ci galaba ko sun ci ƙarfin cutar. Mutane da ke zaman kulle a gida sun gaji. To amma a sani cewa abubuwa ba za su taɓa komawa kamar da ba. Hukumomi a Najeriya dai sun shimfiɗa ƙa'idoji da ma'aikatu za su riƙa bi yayin da mutane suka koma bakin aiki. Ƙa'idojin sun haɗa da gwada zafin jikin mutane, da amfani da takunkumin rufe baki da hanci, da kuma rage taruwar jama'a sosai. A halin da ake ciki dai, yawan masu ɗauke da cutar ta coronavirus a nahiyar Afirka bai kai na ƙasashen Turai da Asiya da kuma Amurka ba. Sai dai akwai ƙarancin yin gwajin cutar ga jama'a a nahiyar ta Afirka, sannan babu cikakkiyar masaniya kan irin munin da lamarin zai yi a nahiyar nan gaba.
To sai kuma ku masu kallon mu, za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter domin yin muhawara akan wannan cuta. To madalla, a gaida Haruna Shehu da wannan shimfiɗa. Ƙwararrun da muka gayyato a cikin shirin su ne akwai Dr. Ibrahim Kana, Darekta a ma'aikatar lafiya ta tarayyar Najeriya, Abuja, da kuma Dr. Mairo Mandara, ƙwararriyar likitar mata a Najeriya. Muna kuma tare da Professor Abdulsalam Nasidi, tsohon daraktan NCDC a Najeriya, wato hukumar kula da cututtuka ta Najeriya. Sannan daga nan Amurka akwai Abdulmumin Sa'ad, ƙwararren masanin cututtuka. Yanzu za mu je ga tambayoyin naku, bari mu fara daga Najeriya.
Sunana Fa'iza Nasir daga nan unguwar Karu, Abuja, Najeriya. Tambaya na ga likita shine, shin idan mutum ya kamu da wannan cuta ta coronavirus, ta yaya ake ganewa? Sa'annan kuma idan an gane, ta wani irin mataki ya kamata a ce mutum ya ɗauka domin kar wannan wanda ya ɗauki wannan cutan ya yaɗa wa jama'a?
To bari in zo gare ka, Dr. Abdulmumin Sa'ad. Kaji Fa'iza Nasir daga Abuja, Najeriya, tana neman sanin yadda mutum zai gane ya kamu da wannan cutar da kuma yadda zai kauce wa yaɗa ta.
Jama'a, assalamu alaikum. Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Kamar yadda wasu abokanan aiki na suka yi bayani a baya, shine wannan cuta ce, ko kuma yadda muka yi ta bayani a baya, sabuwar cuta, kuma alamominta yana farawa ne da zazzaɓi, sannan da tari da kuma wahalar numfashi. A wasu lokuta kuma akan sami kasala da kuma ciwon jiki da wayansu abubuwa da za su iya biyo baya kamar ruɗewar ciki ko makamantan haka. Amma alamomi mafiya muhimmanci da mutum zai fara lura da su shine zazzaɓi da tari da kuma wahalar numfashi. Sannan kuma idan mutum ya yi mu'amala da wanda yake da irin wayannan alamomi, ko kuma a inda yake zaune akwai mutane da ake tsammanin cewa sun kamu da wannan cutar. Idan mutum ya sami kanshi a cikin wannan halin, yana tsammanin cewa ya kamu, abu na farko da ya kamata mutum ya yi shine ya killace kanshi, sannan ya sanar da makusantan shi cewa fa ga halin da yake ciki, ga saboda in wani abu ya faru za a iya kawo mai ɗauki na gaggawa. Abu na uku shine mutum ya sanar da hukumomi. Ina da masaniyan cewa kowane ƙasashe sun ba da lambobin da za a iya kira domin a sanar da hukuma cewa muna tunanin cewa, ko kuma ina tunanin na kamu da wannan cutar, ga kuma alamomin da nake ji. Su hukumomi za su yi ma mutum tambayoyi domin su tabbatar cewa alamun da yake ji alamu ne na coronavirus, sannan su ɗauki mataki a kai. Abu na uku, na huɗu shine ya zama da cewa mutum yana inda ba zai iya mu'amala da sauran mutane ba, sannan kafin a bashi takunkumi na asibiti zai iya samun wani kyalle ko kuma wani tsohuwar riga ko yadi ya ninka ya ɗaura a fuskan shi har kafin jami'an tsaro su zo su kawo mai ɗauki ko kuma su yi abin da ya kamata.
To Dr. Sa'ad, yaya wannan a gurguje, yaya wannan cutar ta bambanta da mura?
A halin da ake ciki, ita dai wannan cuta za ki ga idan mutum ya kamu, alamomin suna fara nunawa ne tsakanin kwana 1 zuwa kwana 14, amma a mafi yawancin lokaci kamar zuwa kwana 5 zuwa 6 mutum zai fara nuna alamun a hankali, sannan kuma ta ƙara haɓaka. Mura kusan nan da nan mutum zai fara kuma a ta yoyon hanci da zazzaɓi wani lokaci, amma a halin da ake ciki yanzu, tunda ana abin da ake cewa an samu community transmission a mafi yawancin garuruwa da kuma inda al'umma suke, a gaskiyar magana zai yi wuya a ce mutum da shi karan kanshi kawai ya bambance cewa mura ce ta mura ta gama gari ko kuma a mura ce ta coronavirus.
Wato madala Dr. Sa'ad, za mu sake dawowa gare ka domin ci gaba da wannan bayani. Yanzu kuma akwai wani mai tambaya daga Nijar.
Ni ne Alhaji Salisu Amadu, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiya na nan hula ta Nijar daga nan Yamai, Nijar. Wai likita, tambaya ta ita ce, shin wasu ana cewar kamar jita-jita wannan cuta ƙirƙiro ta ne aka yi, shi da gaske ne ana yi ƙirƙiro cuta makamancin wannan wadda ya zamanto yanzu a yau gashi ta zama alloba a cikin duniya gaba ɗaya? Shine muke so mu sani.
To Professor Nasidi, wannan tambayar daga ƙasar Nijar a gare ka take. Shi Salisu Ahmadu yana son sanin ko an ƙirƙiro wannan cuta ne da gangan. Me za ka ce game da wannan?
To, akwai dai jita-jita wanda ake zaton kila an ƙirƙiro ta ne a masana'antar kimiyya ta lafiya na manya-manyan ƙasashen na duniya. Amma har yanzu babu tabbas Inda za a iya tabbatar cewar gashi haka ne. Wannan ƙwayar cuta, wato virus ɗin da ke yaɗuwa, tana da matuƙar wato kamar complex haka. So da wuya a ce an kirkiro ta, amma yanzu a duniya da irin ƙarfin kimiyya da ke duk ƙasashen nan, ba abin da ba za a iya yi ba. Saboda haka sai an sa ido, an zura, an gani, domin nan gaba a san yaya cutar nan ta fito.
To madalla, Dr. Ibrahim Kana, wani hali ake ciki game da yaduwar wannan cuta a yammacin Afirka, musamman a Najeriya da kuma Nijar da Kamaru da Chadi da Ghana?
Watan wa yau a bari fara daga Afirka gabaki ɗaya. Watan ƙasar tamu ta Afirka gabaki ɗaya muna da cases mutum 48,091. Cikin haka kuwa mutum 1,848 suka rasu. Idan muka zo nahiyar West Africa kuma, watan sashen mu kenan, an samu mutum 13,112 da suka kamu da wannan cuta. Cikinsu kuwa Allah ya kawo taimako, ya kawo cewa mutum 3,855 a yanzu haka an sallame su daga asibiti. Amma cikin wannan lamba kuma mutum 301 aka Allah ya musa rasuwa. Idan muka zo jihohinmu kuma ƙasashenmu kuma, wato Najeriya da Ghana da Niger. Wato Najeriya ita ke kan gaba da cases da aka samu mutum 2,802. Cikinsu ko mutum 100 an sallame mutum 407 yanzu daga asibiti, amma Allah ya wa mutum 83 rasuwa. Ga makwabtanmu ko Ghana, su sun mutum 2,719 sun ka kamu da wannan cuta. Cikinsu kuwa an sallame mutum, watan sun samu sauƙi, mutum 284. Cikinsu kuma mutum 18 Allah ya wa rasuwa. Sai kuma ainihin babban makwatan namu, watan Ghana, a watan Niger. Su ko Niger su ke ƙasa ƙasa, watan mutum 755 suka kamu da wannan cuta. Cikinsu kuwa an salama a yanzu kai tsaye mutum 534, amma Allah ya ɗau rayukan mutum 37 a ƙasar tamu ta Niger yanzu haka.
Garba Broka mai hoto Gumi ya ce ko ana iya ɗaukar wannan cutar ta coronavirus a takardun kuɗi? Ka ji tambayar Garba Broka Gumi, yana son sanin ana iya ɗaukar wannan cutar ta takardun kuɗi?
Za a iya ɗauka. Kamar akwai wani bincike da aka yi a wata mujalla da ake kira New England Journal of Medicine kamar sati 2 ko 3 da suka wuce, yadda suka nuna iya kwanakin da wannan ƙwayar cuta ta coronavirus take a gurare da dama. Sun duba a takarda, a leda da kuma karafuna da tufafi makamantan haka. Akan samu cutar awanni zuwa kamar awa 6, amma inda cutar tafi daɗewa ko kuma tafi tsayawa sosai shine a ƙarafa ko kuma abin da ake kira stainless steel, goran ruwa ko kuma cibar kallo, wanda ake sa rai za ta iya kai, binciken ya nuna cewa za ta iya tsayawa nan har zuwa kwana 3 ko fiye da haka. Saboda haka irin waɗannan abubuwan da ake yawan taɓawa da ya haɗa da takarda, wanda haɗa har da kuɗi, da kuma gurare da mutane suke yawan taɓawa, ya kamata a ce ana taka tsantsan yayin da mutum yake mu'amala da su. Idan ka karɓi kuɗi ka yi ƙirga ko ka yi amfani da su, yana da kyau kai koma ka wanke hannu da sabulu ko kuma ka yi amfani da wannan man na sanitizer wanda yake ɗauke da nau'in alcohol, ba alcohol ta giya ba, sinadarin alcohol na masana'anta wanda yake taimakawa wajen kashe ƙwayan cutar. So a taƙaice dai an san tambayar shi, akwai bincike da nuna cewa takarda, wanda kuɗi takarda ne, shi ma zai iya riƙe wannan ƙwayar cutar kuma za a iya samun sanadiyan ɗaukan hakan. Amma idan mutum ya kiyaye tsafta da kuma bai taɓa kuɗi ya taɓa hancin shi ko baki ko fuska, ina ganin za a samu ƙarancin kamuwa ta wannan hanya.
To madala, Professor Nasidi, yaya halin yake da ciki, musamman bayanai da muke samu daga jihar Kano dangane da cututtuka da ake fama da su?
Eh, haka ne, halin da ake ciki yanzu hankalin jama'an Kano ya tashi domin kwaramka sai muka ga cewar cutar ta yaɗu cikin jama'a kuma ana ta mace-mace wanda ba gano me ke jawo wannan mace-macen ba. Amma yanzu haka tun muna Kano mun tada abin da za mu yaƙi wannan cutar, insha Allah kuma za mu yi nasara.
To madalla, Dr. Mairo Mandara, aikinki ya shafi mata masu ciki da kuma shayarwa. Yaya wannan lamari ya shafe su?
To madalla, shi dai game da mata masu ciki da juna biyu, abin da ke faruwa shine ba mu ga babu wani abu da ya nuna cewa su ɗaukan su ya fi na sauran jama'a ɗauka. Yanzu dai har yanzu ana kan bincike, amma dai ba a samu wai cewa dan mace tana da juna biyu ita ta fi namiji ko ɗauka ko wani abu ba. Amma dai yawancin mutanen da muka ga suka fi rasuwa dattijan maza ne, su suka fi rasuwa a cikin wannan ciwon. Amma idan ita mace mai juna biyu ta ɗau wannan cuta, abubuwan da ke damunta yakan fi na sauran, saboda shi kanshi wannan cuta da yake taɓa jini, kuma shi kanshi ciki yana shafan jinin ya mace mai ciki mai juna biyu. Amma a yanzu dai hakan nan babu bincike da ya nuna cewa mata masu ciki sun fi sauran jama'a ɗaukan wannan abu, amma in suka ɗauka su abin nasu ya fi zafi.
Wato wata tambaya da mutane za su so su sani shine idan su suka kamu da wannan cuta zai iya shafar jaririn da ke cikin su?
Ke san ake cikin wannan binciken, wannan cutan sabo ne. Har yanzu dai ba a ga wani abu da ya nuna cewa idan shi za ta ba jaririn da ke cikin cikinta ba shan wahala. Amma har yanzu dai ana kan bincike, bincike bai nuna mafi tukunna ga bisa hukumar lafiya ta duniya.
To madalla, kafin mu ci gaba ga wannan sako.
Ni ne Nuhu Muhammad Sanusi, Sarkin Dutse na jihar Jigawa a Najeriya. Wannan cuta ta COVID-19 da ta shigo wannan duniya tamu, muna ba wa jama'a shawara na su tabbatar sun bi umarnin ma'aikatan lafiya ƙwararru wadda suke taimaka mana domin a jawo a samu sauƙin wannan cuta. Ita wannan cuta tana buƙatar tsafta, wadda daman addininmu na Musulunci yana buƙatar tsafta. Ko da yaushe a cikin wanke hannu da kuma saka sumbatta, wannan abu da zai kare hanci idan za a fita, kuma a guji shiga cunkoson jama'a ko da a masallaci ne. Ya kamata mutane su kiyaye wannan saboda ɓarnar wannan cuta wato ba kaɗan ba ce. Mun fara gani yanzu a ƙasashenmu yadda mutane suke ta mutuwa kamar wato abubuwan babu ba gaba ba baya. To muna fatan jama'a za su saurari shawarwari daga masana aikin lafiya gaba ɗaya saboda su tabbatar da wannan cuta an kawar da ita daga bayan ƙasa. Assalamu alaikum.
Yanzu kuma akwai wani mai tambayar daga Nijar.
Sunana Ustaz Ilyas Halil, mutum a Agadez, ina nan ya mai da cikin malamai. To ni ina da tambaya ga dokta, a yanayin ƙasashe namu masu zahi, yanayin ƙasashe na Sahara, wa wannan cuta tana da illa a cikin ƙasashenmu ko kuma ba ta da wani illa? Kuma wani irin mataki kamata mu ɗauka a cikin ƙasashenmu na yankin Sahara, ƙasashe masu zafi?
To Dr. Ibrahim Kana, kaji tambayar shi.
Watan yadda cutar nan take a yanzu haka, san ina ne ake zahi ko ina ne ake sanyi ko ina ne talaka yake ko ina ne mutum mai kuɗi yake ko sahara ne ko ba sahara ba. Watan Allah yadda ya sauko mana da wannan cutar coronavirus ta zo ne ta kama duk duniya gabaki ɗaya. Wasu dama suna jita-jitan cewa idan watakila aka shiga lokacin zafi, musamman wanda suke America, sai ana tunanin cewa zafi zai hana ainihin yaduwar wannan cuta. Amma mu da muke nan Afirka yanzu, misali mu Najeriya da yan uwanmu Niger da Ghana, cikin zafi muke, ai ga cutar sai yaɗuwa take. Idan muka koma Middle East, wato ƙasashe irin su Saudiya zuwa har Riyadh, inda temperature tana kai kusan 44 ko 45, su ma ga cuta ta yaɗu nan. Saboda haka wannan cuta ce wanda bata san cewa ko ana sanyi ko ana zafi ba. To sai kuma ya tambaya ce me zai kamata mu yi? Abin da ya kamata mu yi shine ainihin bayani da aka yi shine wannan cuta yaɗuwa take ta hanyar tari ko atishawa ko shan hannu da makamantansu. Hatta ma yawo daga bakin mutum, idan mutum ya yi magana yawo ya fito daga bakin shi ya fada idon wani ko hancin wani ko bakin wani, yana iya kama da wannan cuta. Saboda haka mu da muke nan ƙasashe namu na Afirka, musamman ma ƙasashen mu irin Najeriya zuwa Niger, dole ne mu ɗau mataki. Bayani da aka ta yi akan cewa duk mutumin da zai fita waje An ce dama mu killace kanmu gidaje, amma an yi haka an gaji, jama'a sun kosa sai sun fita waje. Saboda haka idan mutum zai fita ya sa wannan kyallen nan zai rufe hancin shi. Ko a Niger kake, ko a Najeriya kake, ko Amerika kake, abu guda za ka yi, ka rufe hancinka. Amma idan har ka fita kuma, bai kamata a ce mutum ya fita baya wanke hannun shi kowane lokaci ba. Duk inda mutum ya ji samu ruwa da sabulu ya wanke hannun shi. Yanzu ma ƙoƙari ma ake ma yanzu ya zama ta cewa wannan maganin nan ko mai watan sanitizer, kowa ya zama ta cewa da ƙaramin kwalba a jun shi yana shafawa kowane lokaci, kada ma mutum ya kuskure sha hannu da wani. Sai kuma ainihin watan kamar jana'iza, kaga ya tambaya akan cewa mu kaga mu a musulunce dukkan mu a nan Najeriya, Ghana da Najeriya idan da Niger, idan mutum ya rasu so kowa yake a ce shi ne ya je wa gawa wanka, ko kuma a ce shi ya taimaka ya ɗau gawa zuwa makabarta, ko kuma wani yana ƙoƙarin yunkuri ma yake ya ga cewa shi ne ma ya sa gawa cikin kabari. To yanzu ita ma duk da cewa ba tabbatar ba, amma ana kyautata zaton ana iya kamuwa da wannan cutar ta hanyar mutumin da ya kamu da cuta ya mutu da wannan cutar. Saboda haka hanya ce ita ma wanda dole al'umma ya ƙoƙari a mai da hankali, ko da mutum ya riga ya rasu kar a je kusa da wannan gawan nan sai mutum ya saka wannan kayan nan irin namu na asibiti.
To, wato madalla, ya nuna cewa kowa yana da rawar da zai taka kenan domin kare kanshi daga kamuwa da wannan cuta. To kafin mu ci gaba da ɗaukar tambayoyinku na bidiyo, ga wasu daga cikin tambayoyin da muka samu ta hanyar Facebook. To saƙonmu da gaba yana cewa shin waɗanne magunguna ne ake baiwa waɗanda suka kamu da wannan cutar, waɗanda suke warkewa da COVID-19, tunda har yanzu an ce babu maganinta? Dr. Mairo, wannan tambaya gare ki.
Likita ya faɗi sunan magani sai su ruga kemis su je su saya. Don haka waɗannan magungunan mun san su, akwai magunguna kala uku da ake bayarwa da ake suke saukar da zazzaɓi, suke kuma hana wani cuta ya ƙara ƙaruwa a kan shi kanshi cutan da mutum yake da shi, wato yakan hana inflammation, kumburi na shi kanshi huhu. Akwai kuma wanda zai taimaka wajen numfashi, amma abin da ya sa mu likitoci ba mu son faɗan wannan a gidan talabijin ko gidan rediyo shi ne domin mutanenmu sai ka ga sun ruga a guje sun je kemis sun je sun sha. Kamar kwanan nan na ji a Maiduguri waɗansu sun ji labarin an ce in tunda abin ta baki zai shiga, suka je suka samu lemun tsami suka rinƙa shan lemun tsami, suka rinƙa shan lemun tsami, sai da ya zo ya ja musu ciwo kamar ulcer. Don haka abin da ya sa ba mu son faɗan waɗannan kenan. Ila ayyi hal abin da ake so shine a kare kada a samu. Idan an kuma idan mu da ba mu samu ba, ana so koyaushe ya zamana huhunmu yana cikin lafiya. Menene huhunmu yana cikin lafiya? A daina zama waje ɗaya, mutum ya zauna waje ɗaya tun safe har dare yana zaune kan kujera. Ana so mutum ya tashi ya motsa jikin shi, ya yi tsalle-tsalle, ya samu numfashi, ya zamana har ka yi haki. Bene kake da shi ka rinƙa hawa kana sauka. In ma a gidanka kai faskare ka yi sosai ka ji ka yi zufa don ka samu huhunka ya buɗu. Ala ayyi hal abin da ake so kenan. Amma ni dai ba zan faɗi sunayen magungunan ba domin na san mutanenmu ana faɗan sunan magani za a je gidan magani a je a saya.
Haka yake, haka yake. Wato abin da ake karfafawa shine duk dai abin da za a yi likitoci su zama su ne suke jagorantar yunkurin da ake na jinya mai wannan ciwo. Kafin mu ci gaba ga wannan sako.
Salamu alaikum Nomi.
Salamu alaikum Momo.
Sabuwar gaisuwa kenan domin kare kai da kamuwa da cutar coronavirus.
Sunana Aminu Abu Umar aka Nomis G.
Sunana Aminu Sharif.
Yau muna da zafafan ka'idoji guda shida da ya kamata ku bi don ƙauracewa kamuwa da cutar COVID-19.
Waɗannan za su ba da wasu dama domin jan hankali da kan irin ƙa'idojin da za a bi domin kada a kamu da waɗannan cuta ta coronavirus.
A riƙa yawan wanke hannuwa da sabulu ƙarƙashin ruwa mai gudana, ko a yi amfani da man tsaftace hannu idan babu ruwa.
A rufe baki da cikin tsakiyar gwiwa ko kuma tishu idan har an yi tari ko atishawa. A jefar ta yadda ya kamata, haka zalika kuma a tabbatar an wanke hannaye ga baki ɗaya.
A daina yawan taɓa idanuwa, a hanci da baki da hannun da ba wanke ba.
Ba da ratar mita 2 tsakaninka da wanda ya tari ko atishawa idan har ya kasance ya yi hakan a kusa da kai.
Idan ka yi tafiya zuwa ƙasashen da watan annobar COVID-19 ta ɓarke da su a sati 2 da suka gabata, ka dawo kana da zazzaɓi ko tari ko wahalar numfashi, ka kira NCDC.
Ka ƙaurace wa mutane idan har ka yi tafiya zuwa ƙasar da ta kamu da annobar COVID-19.
Har zuwa kwanaki 14 da suka wuce.
Mu kare kanmu, mu bi dokoki, mu kare lafiyarmu.
Hukumar NCDC, INGO da United Nations ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan saƙo.
To bari mu koma ga tambayoyinku na bidiyo. Ga wani mai tambaya.
Sunana Mutari Muhammadu Laima. Ni mazaunin birnin Yamai ne, a nan cikin Yamai nake. Abin da ke so in tambaya ni ba tambaya ta ba abin da ya yi dame cikin wannan abu zuwa ga likita. Kamar ita wannan ciwon ta coronavirus, shi wani irin ciwo ne ko wani mayan ciwo ne ba mu sani ba, ko wani ƙarshen ne ba mu sani ba. A cikin ciwo bai yi cikin rana sai dai da dare ke yi. Wannan shine babban abin da ɗore mai kai nake son in samu haske bisa gare shi.
To Professor Nasidi, ka ji tambayarsa.
Ko kuma ba ta yi sai da daddare, ni ban taɓa jin wannan ba. Da wanda dai mu muke gani suke kamuwa da cutar suna samun illar cutar ko da rana ko da dare ko da safe, ba bambanci. Saboda haka ba lalle ba ne a ce mutum ya fara jiki wannan cutar da daddare.
To madalla likitoci, da mun gode ƙwarai da gaske da kuka samu kasancewa da mu a wannan shirin, Dr. Abdulmumin Sa'ad a nan Amurka, Dr. Mairo Mandara a Najeriya, Professor Abdulsalam Nasidi a Najeriya da kuma Dr. Ibrahim Kana a Najeriya. Duka mun gode ƙwarai da gaske da kuka samu kasancewa tare da mu. Masu kallon mu, a nan za mu ja burki a yau, sai kuma mako mai zuwa mu ci gaba da amsa tambayoyinku akan wannan cuta ta coronavirus. Sunana Alheri Grace Abdu.